الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiyan mu a shirin darasin da muke na durusu Ramadan, shi azumi ya fara tafiya. Sahabbai sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: "A rabbuna qaribun fanunajihi am ba'idun fanunadihi?" Sahabbai suka ce: "Shin Ubangijinmu yana kusa ne mu gana da shi, ko kuma Ubangijinmu yana nesa ne mu kwala masa kira?" Sai Allah ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ya Muhammad, ka ce ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, kowaye cikinsu, amma da sharaɗin falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su fara kira, amsa kiran Allah, su imani da Allah, sai Allah ya amsa nasu. Yanzu lokaci ne da muke azumi, kuma azumin ma lokacin da yake da tsakiyar zafin rana ya fi girman falala saboda wuya da ɗawainiya da ke ciki. Da haka kowane mai azumi cikinmu bal ya zama wajibi lokacin shan ruwa ya yi ma kansa addu'a, ya yi ma iyalinsa addu'a, ya yi wa 'ya'yansa addu'a, ya yi wa iyayensa addu'a, kuma ya yi wa Najeriya addu'a. Halin da muke ciki na tsaro, kowa ya ɗaga hannu ya addu'a: Allah, muna roƙonka ka kwaranye mana. Halin da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah, muna roƙonka ka kwaranye mana. Damuna da muke fuskanta, Allah ya ba mu albarka. In dukkan mu masu azumi za mu yi wannan, ga duk wanda saƙon ne ya je wajensa, da ikon Allah, bani da kokonto, Ubangiji Ta'ala zai mana rahama kuma zai sauƙaƙe mana waɗannan abubuwa. Allah ka azurta mu da yin addu'an, kuma Allah ka azurta mu da karɓuwa zuwa ga addu'an, kuma Allah ka karɓi azuzuman mu, ka sa aljanna ta zama komar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.